One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A nan kuwa wata sanarwa ce ta karaɗe shafukan sada zumunta na batun nema da hukumar Hisba take wasu 'yan TikTok mutum biyar wanda suka hada da Murja Ibrahim Kunya, Idris Mai Wushirya, Ummi Shakira, G Fresh Alamin da kuma Hassan Makeup. Ko da yake ba mu ga tabbacin neman nasu daga wani sanannen shafi na hukumar ko je daga wata sananniyar kafar yaɗa labarai ba, amma kawo yanzu an karaɗe dandalin Facebook da wannan batu, inda fitattun marubuta a dandalin suka fara sharhi akan batun gayyatar da aka yi musu, inda mafi aka suke bayyana cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da hukumar ke gayyatar irin waɗannan mutane, amma ba a ɗaukar wani mataki a kansu, inda har suke buga misali da Murja Ibrahim Kunya, wanda a 'yan watannin baya hukumar ta gayyace ta kan zargin wasu laifuka da ta yi, inda kuma ta ba da haƙuri ta tuba, amma daga baya kuma ta koma ruwa.
Ba za su ƙara yunƙurin bayyana rashin tarbiyya da gurɓata tarbiyyar yara ba. Sannan gobe waninsu ma da yake su ne role model ɗinsa, wanda yake da nufin yayi irin ɗabi'un da suke yi a wannan dandali, to wani ma ba zai yi ba. Amma batun a kira su a zo kawai a hira da su su tafi, gobe su sake yi, a sake kiran su, a ɗauki mataki, kwakwaran mataki na ladabtar da su, wannan kawai shine magana guda ɗaya.
To sai mu ce Allah ya kyauta. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
Wannan mangwaro sha ko sari. Mangwaro sha ko sari, mangwaro sha ko sari. Mangwaro. Kanya, kanya, kanya. Kin san inda wannan gurin yake burge ni? Babu ciko kuma babu
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai, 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.